To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don kuna biye da mu a shirye-shiryen namu, kun ga yadda shirin nan na wato a tarbiyya ya zo muku, daga bisani muka je muka leƙa ra'ayi daga titi. A yanzu kuwa mun shiga zagaye na biyu a cikin shirin, inda muka karɓi bakoncin Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Injiniya, barka da safiya.
Abdul Fatah, ina gajiya, al'amura ƙoƙari?
Walla alhamdulillah, ya gida, ya ruwa?
Alhamdulillah, sai godiyar Ubangiji.
To Allah ya taimake mu. A injiniya, bari mu fara da kallon yanayin tsadar rayuwa da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu, ga kuma almundana iri-iri da ake ta bankaɗo su. A jihar Kano ne ka ji an yi kaza, a waje kaza ka ji an kashe biliyoyin kuɗi, amma sai ka rasa waɗannan kuɗaɗe da ake ba wa gwamnoni me ake yi da su. Me za ka ce?
To, assalamu alaikum Abdul Fatah. Alal hakika tafiyar da ƙasar nan, kurakurai da ake samu duka yawanci yana fitowa daga wajen shugabanni. Wa in ma matsayin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, local government, har ma ward level na kansiloli. Duk wani abu yana faruwa ne saboda shugabannin ba su ɗauki shari'a da muhimmanci ba. Dukkan ɗan Najeriya zai aikata abin da ya ga dama ba tare da an tuhume shi ba, an hukunta shi ba. Shi yasa wani ma zai tunani in ya aikata ba za a masa komai ba. Dalilin da yasa kowa yake aikata abin da ya so, daga masu riƙe da mukaman mulkin zuwa 'yan kasuwa zuwa har talakawa ma, saboda sun san cewa duk abin da suka yi hukunci kusan baya aiki a ƙasa. In ba an dawo da martaban hukunci ba, duk wanda ya aikata abu a hukunta shi ba, to alal hakika ba za su iya cimma burin da suke so su cimma ba.
Na'am. To amma ta ina ya kamata a bi domin kawo wannan ƙarshen matsalan ko kuma a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa?
To, alal hakika kamar yadda dai na gaya maka a kullum, gwamnati ita ce komi, tunda a doka ta Najeriya, constitution a faɗin Turawa, kundin tsarin mulki ya ba su daman cewa an ba su gudanar da mulki na tsawon shekara 4. A cikin shekara 4n nan kuma a doka ta constitution ta ce su ne za su aiwatar da dukkan abubuwa da za a aiwatar, wa in ma zamantakewar ƙasa, yadda za a tafiyar da ƙasa, yadda za a kula da tsarin ƙasa, yadda za a kula da security ƙasa, yadda za a kula da duk wani abu da ka sani. So domin haka kuwa abu haka ba zai iya tafiya ba, dole sai kun hukunta wanda ya laifi akan laifinsa. Kuma haɗi da mafi yawansu shugabannin, ban ce dukansu ba, wasu ba Najeriya ba ne a gabansu, son ransu, son zuciyarsu, son aljihunsu, son ɓangarensu, shi yasa abin yake tafiya sakaka. Amma inda za su sa kishin Najeriya da kan matakin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, na local government da ward level, to alal hakika da kaga cewa ci gaban ƙasar yana da yawan gaske, wanda wannan wahalar rayuwar da ake duk ba za ta faru ba. Most especially a ce sun da tallafin mai a Najeriya, to ina tabbatar maka in wannan ya zo duk wannan tsadar rayuwar zai tafi, saboda dama komi ya ta'allaka akan batun magana ɗage wannan tallafin mai da suka yi ne.
To amma a injiniya, ba ka ganin cewar ita gwamnati ita ce ke da wuka da nama a ɓangaren mai din, wanda kuma tana ganin cewar cire wannan tallafin man fetur din shine kawai mafi ala a wajenta? Tana ganin cewar idan ta fitar, saboda yawan asaran da take wajen sanya tallafin fetur.
Abdul Fatah, tana asara ne saboda ba su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka ba. A Najeriya suna da refineries guda huɗu. Akwai abin da ake refinery da ake kira Port 1, Port 2, Warri da Kaduna. Wannan gidajen man inda sun tada refineries guda huɗu, ko da kashi 45 zuwa 50 kowanne ne su yake sarrafa mai, to alal hakika ba ma Najeriya ba, West Africa ma ba mu da matsalan mai. Amma ba su sa Najeriya a gaba ba, suka gwammace da su ɗauki gurɓataccen mai su biya kuɗin dakonsa, su biya hayan jiragen da ba su da shi, su amfani da dalar da ba su da shi, su kai Ƙasan Turai su sarrafa shi, sannan sake biyan kuɗin, su biya kuɗin harajin wancan ƙasar, sake biyan kuɗin dawansa. To ba dole nauyi ya musu yawa ba? Amma inda Najeriya ne, da naira za su yi amfani, masu haƙo man da naira suke biyan su, masu sarrafa man da naira suke biyan su. Abinda suke kashe kusan dubu a misali a kowane lita, misali naira 250 zuwa 300, inda a Najeriya suka sarrafa shi za su kashe ƙasa da naira 150, 130 ko 140. In suka haka kuwa da gidajen man nasu za su iya sayar da man a naira 170, 175, kai ma kaddara naira 200. Talakan Najeriya ya samu sauƙi, komin su ya zo da sauƙi ba tare sun biya wani tallafi ba. Ai tallafin saboda wahalan tsadan ɗaukan crude oil ɗin da suke kaiwa wata ƙasa, su biya su haraji, su biya kuɗin gadi, su biya kuɗin da sau, shi yasa kuɗin suke hawa.
Na'am. To amma injiniya, kana ganin cewar wannan tallafin man fetur da aka cire, anya kana ganin za a iya dawo da shi?
In akwai shugabanni masu kishin ƙasa wanda suka sa Najeriya a gaba, suka sa ƙasarsu a gaba, suka sa talakansu a gaba, alal za su iya dawo da shi.
Na'am. To menene abubuwan da kai gani, wasu irin matakai ya kamata a bi domin ganin an dawo da a tallafin man fetur?
Babban mataki na farko da za a yi, talakan Najeriya shi ke da katin zaɓe. A zaɓe mai zuwa ya yi ƙoƙari ya nemi wanda Najeriya ce a gabansa, talakansa ne a gabansa, son ci gaban ƙasar ne a gabansa, wanda zai iya tada refineries ɗin Najeriya, ga kuma ɗan Najeriya mai kishin Najeriya zai samo kuɗinsa daga Amerika, Italiya, Burtaniya, Faransa, ya tattaro su ya zo Najeriya, ya binne su a Najeriya sama da dala miliyan biliyan 20 Dangote. To da wannan mutum sun ba shi haɗin kai, suna ba shi crude oil a Najeriya, yadda refinery ɗinsu na gwamnati suke, zai iya sayar da man a wannan farashin kuma ɗan Najeriya samu sauƙi.
Amma suna ganin akwai wasu matakai ne wanda ya kamata a ce ya bi su, wanda kuma bai bi wannan matakan ba tukun.
Yanzu Abdul Fattah, ka binne sama da biliyan 20, wannan lasisi da matakai daban-daban ba gaban kanka kike ba.
Na'am.
Su wannan NNPC din su suke tura consultants daga foundation level zuwa that is preliminaries, a zo secondary level, har zuwa gamawa, a ce baka bi matakai ba. To wannan gaskiya ba so a maka adalci ba.
To ranka daɗe, mu koma mu kalli gwamnoni da irin kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta a jihohi, wanda kuma ake ta tura musu magudan kuɗaɗe, amma dai shiru kake ji, babu wani mataki. Domin ko mun ga wasu jihohi ma da aka tura su shinkafa, sai aka kuma maimakon su raba shinkafa sai aka gansu suna rabon dawa. Me za ka iya cewa?
To alal hakika Abdul Fattah, a kullum ina faɗi, ɗan Najeriya ba bara yake ba, ba tallafin su muke so ba, mu su da mana tallafin mai shi kenan. In suka yi, kowa zai tsaya da kafansa. Ba sai an kai mana maganan shinkafa, maganan gero, maganan dawa, duk ba ma buƙata wannan, ba bara muke ba. Su da mana tallafi kawai, in suka yi wannan komai zai tsaya da gindinsa.
Wannan a matakin tarayya, a matakin jihohi wani irin matakai ya kamata gwamnoni su ɗauka?
Ai duk abin da gwamnatin jiha za ta yi, gadaran su gwamnatin tarayya ne. In gwamnatin tarayya ta dawo da wannan, to komi ma zai dawo da kafansa.
To ana ganin jiya tun da an tura kuɗi already, yanzu akwai kuɗi a hannunsu, me ya kamata su yi al'umma? Domin yanzu akwai wani bidiyo da ya ringa ya kare da shafukan sada zumunta wanda ya faru a can a karamar hukumar Gwarzo. Ana ganin cewar akwai wasu iyalai wanda a tsananin tsadar rayuwa na rashin abinci ya sanadiyar mutuwa kusan mutum shida a gida ɗaya.
Ta Allah sauwaka, wanda ya fito fili kenan. Wasu wuraren da 'yan jarida ba samu labari ba, watakila ma ya fi mutum shida. Wannan abu ba zai tsaya ba sai in gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da na local government sun sa Najeriya a gaba, kishin ƙasar ne a gabansu, ba maganar son zuciyarsu ba, ba maganar son ransu ba, ba maganar son kansu ba. Sai an yi haka ne kawai komi zai da daidai. Amma muddin za ka so kanka, zuciyarka, aljihunka, ba biliyan ba ko tiriliyan na aka baka, ba za ka samu wadatan zuci ba.
Menene hasashenka da yadda ake samun bana ga ambaliyar ruwa ga fari kuma a wasu jihohi? Ya damuwar take a bana?
To al'amarin babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi. Wani waje a ruwa har ma kusan barna yake yi, wasu wurare kuma suna neman ruwan ma ba su samu ba. Ya Allah Ubangiji, ba don halayenmu ba, mu masu laifi ne, ni da kai da sauran 'yan Najeriya, talakawa, sarakuna, malamai da su da suke riƙe da gwamnatin iko duka, Sai mun koma ga Allah, mun tuba, mu masu zunubi ne. Allah sai ya dawo mana da ni'imominmu, Allah ya dawo mana da darajojinmu, Allah ya dawo mana da ƙasarmu a hayyacinta da sauransu. Dole sai mun koma ga Allah dukanmu.
Na'am, to a injiniya, bari mu kalli abin shafi ɓangaren hayar, zan ƙara komar da mu ɓangaren shi wancan man. A wasu ƙasashe ana ganin cewar a litansu daban yake da namu, musamman ma yanzu za mu ga kamar yanzu ko Burtaniya suna kusan sayan lita ɗaya kusan 1,900 da wani abu ai in aka kwatanta da kuɗaɗen Najeriya. Shin ba ka ganin cewa da aka da tallafin man fetur nan kuma man zai iya zuwa ya zo ya tsada?
Kai Abdul Fatah.
Na'am.
Birtaniya an ce ma suna da mai ne? Ba su da mai, sayansa suke yi. In ma 2,000 ko 5 suka saya, babu laifi.
Na'am.
Amma mu Najeriya muna da man wanda a duniya yau ina jin mu ne na shida ko na huɗu a Najeriya. Babu dalilin da ya sa mai zai shige ₦200 a Najeriya, sai da in ba mu da shugabannin kirki. In har za su tada refinery mu na Najeriya guda huɗu, Port 1, Port 2, Warri da Kaduna, ina tabbatar maka ko da kashi 45 zuwa 50 suke sarrafa man, to ba Najeriya ba, har West Africa baki ɗaya ba mu da kukan mai, ba sai ya shige ₦200 ba per lita. Ina tabbatar maka da wannan.
Akwai wani bincike da aka yi a kuma mun tattauna a cikin shirinmu na siyasar ma yau tare da dan matashin dan siyasa Honorable Adamu Garba, inda ya bayyana cewar a cikin tattaunawar ya bayyana cewar matsalar Dangote ba wai matsalan wato gwamnatin tarayya ba ne, makarkashiya ne na Turawan yamma, inda suke ganin cewar akwai wani wato fasaha da ake so a kirkiro da shi wanda za a ringa yin amfani da wani abu maimakon man fetur, wanda shine suke ganin cewa suka hana ruwa gudu dangane da wannan abubuwa din.
Abdul Fatah, su wane Turawan yamma? Kai da kake da manka a gida, in ka tashi neman man nan ba za ka tafi wajen tura nan ka neman nan ba. A gida fa za a baka fa, inda akwai kishi a wajen shugabanninmu, kuma a naira za a baka ba a dala ba. So ba su da wani abu. In har muna da shugabanni da suka tsaya kan diddigen su, suka sa Najeriya a gaba, ina tabbatar maka ba ruwan tura a cikin wannan al'amari, namu ne na cikin gida.
Eh, ai wai bita da kulle ne da kuma ƙarƙashin ƙasa kuma da wasu mu suke amfani da su.
To an nuna cewa shugabanninmu ba su da kishin ƙasa, shi yasa Turawa suka samu kafan shigowa ciki har ma suka taka rawar da suka taka.
Na'am, to idan muka kalli baya za mu ga muka koma ɓangaren siyasa, za mu ji cewa a satin da ya gabata ƙura ta tashi dangane da batun sauya shi shugaban jam'iyya wato Alaramma Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka na ganin cewar har ma an bashi zaɓi na cewar za a tura shi jakadanci ƙasashe, an bashi ƙasa ya zazzaba, saboda kasancewar ana tume, akwai tume-tume da yawa a kansa na cin hanci da rashawa, wanda aka yi haka din saboda ganin cewar an riƙe kimar ita jam'iyya din da kuma shi karan kansa, wanda wasu labaran sun nuna cewa bai ji daɗin wannan abun da ya fito daga fadar shugaban ƙasa ba. Wannan dambaruwa me kake kallo a ciki?
Haba Abdul Fatah, a ce mutum ana zarginsa da cewa ya yi laifi, wa kuma ana tunani a tura shi ambasada na wani waje, kenan bai laifi ba. Ai wanda ya laifi kan me ya kamata a yi? A tuhume shi, a bincike shi, shari'a ta aikinta. In baya da laifi ya tafi, in yana da laifi ya tafi prison, shine magana ta gaskiya. Amma a ce an tura shi wata ambasada ko wani waje, zaɓi duk ƙasar da yake ciki, to Allah dakika ana masa bita da kulli ne, ba a son sa a wurin, ana so a kawo wani daban, shi kenan. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Amma ranka dai ana ganin cewar ai ya jajirce wajen kawo ita wannan gwamnati din, wanda an jiyo wasu ma na kusa da suna cewar bai kamata a saka masa da wannan al'amari ba.
Abdul Fatah, jajircewa na wannan gwamnatin, in akwai mutum guda ɗaya da fi kowa jajircewa shine El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna. A lokacin da ake abu ya zo aka rasa gaba aka rasa baya, shi ya tsaya ya ƙeƙe shi ƙasa, ce dole gwamnoni sai sun haɗa kai sun goya wa Tinubu baya, saboda a 2015 ya goya Muhammadu Buhari baya, a 2019 ya goya masa baya. Ba da suka iya suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka kawo wannan gwamnatin. Amma me aka saka ya masa da shi? Shi El-Rufa'i koransa aka koran kare.
Subhanallahi.
O baka da labari ma kenan.
A ina labari, ina da abin da kawai na ji shi wani iri ne da kake maimaita shi.
Kusan haka, wannan ita ce gaskiyar magana.
Na'am, to kana ganin cewar wannan bai ma kamata a kafa hujja da cewar don ya sha wahala ma ita jam'iyya ba, akwai wanda suka fi shan wahala kenan.
Ina nuna maka cewa a kullum wanda suke kan madafun iko, son ransu, son kansu, son zuciyarsu shine gaba, mafi yawansu, ban ce duka ba. Yayin da suka ƙudura wannan a zuciyarsu, to ba za su kawo son Najeriya a gaba ba, su mai da ita uwa, ita ce uba, yadda ƙasa za ta samu ci gaba. Su suna neman yadda son ransu zai samu mafita kawai, shi kenan.
Kun ga jiya, kun ga yau, kuma gashi ana ƙara damawa da ku. Idan ka kalli ƙasar nan, ya kake hango makomarta, musamman ma yadda al'amura suke ƙara taɓarɓarewa, suke ƙara lalacewa?
To, alal hakika dukkanmu, kamar yadda nake faɗi a kullum, masu laifi ne wanda suke riƙe da madafun iko, sarakunanmu, malamanmu, 'yan kasuwanmu da mu talakawa ma. Dole mu haɗu mu koma ga Allah, mu tuba, mu koma ayyuka da muke mara kyau mu juya masa baya, mu dawo da kan abin da yake da kyau mu aikata. In aka haka, Allah zai taimaka mana. Ba kuma dole, most especially wanda suke riƙe da madafun iko, sai sun mai da Najeriya ita ce uwa, ita ce uba, su nuna kishin ƙasa, su nuna jajircewansu, su nuna ƙin son ransu, ƙin son aljihunsu don ƙasar ta ci gaba. Wannan ne kaɗai zai kawo mana fita. Kuma talaka da yake riƙe da ƙuri'arsa dole sai ya fidda son zuciyarsa, son ransa, son aljihunsa, ya nemi jajirtattun mutane wanda suka sa Najeriya a gaba, ya zaɓe su a 2027 su zamanto shugabanninsa. Shine kaɗai zai kawo wa ƙasar nan martaba, ya dawo mata da ingancinta da tafiyar da al'amuransa bisa ka'ida.
Me za ka iya cewa dangane da taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar nan, musamman ma lokacin da wani bidiyo ya fito na Sarkin Gobir wanda yake hannun 'yan bindiga? Abin tausayi, abin Allah sarki, gashi na sun ji masa rauni, sun ɗaɗɗaure masa hannunsa, basarake guda, da cin zarafi dai iri-iri. Me za ka iya cewa dangane da kasawa ne na hukumomin tsaro ko kuma yaya abin yake?
To, al'amarin babu daɗi, al'amarin babu daɗi, babu daɗi. Ya Allah Ubangiji ya fito da wannan basarake da ɗansa da sauran jama'a ma baki ɗaya wanda ba su da bakin ma magana, an kama su ma ba a san an kama su ba. Muna fata Allah fito da su. Waɗannan 'yan ta'adda, in har masu shiruwa ne, Allah shirye su. In ba masu shiruwa ba ne kuma, Allah kai bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan duka laifi yana wajen shugabanni masu riƙe da iko daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da sauransu. Waɗannan 'yan ta'adda suna amfani da waya, waya kuma an ce tana da rajista na SIM. To, duk mai rajista ko an san inda yake. Me yasa ba za a amfani da na'urori a ji a kamo su inda suke, abin a hukunta su bisa ga doka na tsarin mulkin Najeriya? In laifinsu ya kai a kashe su, a kashe su. In na ɗauri na a ɗaure su. In ma na ladabtar na, a ladabtar da su. Kuma dole haka ba zai faru ba sai gwamnatocin jihohi, tarayya da na local government sun yi adalci kan talakawansu. Yayin da suka adalci, to komai sai ya zo ya tafi daidai.
Akwai abin da gwamnati za ta yi ko kuma ta kirkira domin ganin cewar an haɗa kan al'umman ƙasar nan, domin ganin cewar yanzu yadda aka samu rarrabuwan kai da abubuwa dai ta siyasa ya yi tasiri a zukatan al'umma?
Adalci, adalci, adalci. In gwamnati tarayya ta adalci, ta jiha ta yi, ta local government, sauran talakawa baki ɗaya za su haɗa kansu ba tare da wani abu ba.
To, su talaka me za su yi domin ganin cewar sun haɗa kai tsakanin su?
Su amfani da katin zaɓensu a 2027, su fidda son zuciya, su fidda son Indomie, su fidda son taliya, su fidda son duk wani abu, su nuna ƙasar ce a gabansu, su zaɓi mutumin kirki irrespective of party A, party B, party C. Kamar a Najeriya akwai manyan party irin su APC, PDP, NNPP, Labour Party da sauransu. Kada ka ɗauka cewa kana da party guda ɗaya a ciki. Duk inda mutumin kirki yake a zaman wannan ƙuri'ar ka ta wannan zaɓen shine. In a shugaban ƙasa ne, mafi kirkin yana misalin party A, party P ko party C, duk ku raja'a akan wannan party. In sanata ne yana party Q ko party X, sai ku raja'a ku zaɓe shi a can. Misali, ɗan majalisar tarayya yana party M, N ko O, sai ku haɗu ku zaɓe shi. In kuka haka, daga kowane ɓangare na local government 774 ɗin nan, mutanen kirki ɗaiɗaiku daga party daban-daban suka zo suka haɗu a center, to ina tabbatar maka za su kawo ƙasar mafita mai kyau, ta samu ta haifarwa a ƙasar, za ta iya haifarwa ɗa mai ake cewa?
Ɗa mai ido.
Ɗa mai ido, saboda sun zo da kishin ƙasa da son ƙasar, sun zama da ita ce uwa, ita ce uba, ƙasar ce a gabansu, ba son zuciyarsu ba.
Wannan ita ce kawai mafita.
Matasa a ƙarshe, matasa suna wani yunkuri na samar da tafiyar matasa domin ganin cewa sun kawo, sun mamaye dukkanin wasu a zaɓuɓɓuka da za a nan gaba, cewar matasa sun gaji da ganin yadda su dattabai ko kuma iyaye suke gudanar da, suke tafiyar da ƙasar nan. Suna ganin kawai ya kamata a kawo wani sauyi. Shi da ka kalli matashin Najeriya a yanzu da kuma irin wato yanayin da aka tsinci kai a ƙasar nan, shin matasa za su iya taka rawar gani a wajen kawo canji a ƙasar nan?
Ok, kana nufin cewa lokacin zaɓe a ba su ƙwaya, a amfani da su?
A'a, ba abin da nake nufi ba. Ma'ana sun za su canza yanayin tafiyan ƙasar, su ma za su fito a dama da su a kan madafun iko, za su shiga takara daban-daban.
In na fahimce ka, sun karatun ta nitsu. A baya ana amfani da su wajen zaɓe, wajen ƙwaya da sauran abubuwa, su duk wani rashin hankali wanda suke so sai ya hau kan kujera. Daga ya hau kuma ya juya musu baya. Wani ma in ya shigo Abuja baya koma mazaɓarsa sai kakar zaɓe ya zo. Haka kake nufi ai ko? To alal haƙiƙa in suka sa ƙuduri mai kyau, niyya mai kyau, kishin ƙasa, su zamanto Najeriya ita ce uwa, ita ce uba, Allah zai taimaka musu.
Na'am, kuma kana ganin za su yi tasiri?
Za su tasiri in har suka sa ƙasar ce a gabansu, ba son ransu ba, ba son zuciyarsu ba, ba son kansu ba, son ƙasar ne da son kishin ƙasar Najeriya din. To Allah zai taimaka musu saboda suna da ƙuduri mai kyau.
A ƙarshe, menene shawarinka ga 'yan Najeriya, musamman ganin cewar an ɗabbaka kishin ƙasa a cikin zuciya, domin da yawan 'yan Najeriya wasu ma wasu ma menene kishin ƙasa, ko ya ake yin kishin ƙasa, ko ya ake nuna kishin, ko duk dai da dai makamantansu?
To dama an ce ana auna zurfin ruwa da na gaba.
Na gaba.
To shugabannin da suke kan madafin iko sai su ƙoƙari su kwatanta adalci, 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 su ƙoƙari ɗabi'u masu kyau su rinka aikatawa, na baya sai su rinka koya daga wajensu. Turawa yadda suke faɗin cewa menene, by example.
Na'am.
Show Leadership by example.
Leadership by example.
Sai su nuna abubuwa duka na kirki da suke so su aiwatar din a wajensu, akwai a wurinsu. Makaranti da sauran wurare kuma duka sai su koyar da maganar da'a da sauransu. Kamar a baya lokacin mulkin soja 1979 zuwa 84 lokaci, sorry, 83 zuwa 84, Muhammadu Buhari a wancan lokaci ya kawo wani abu da ake kira wai War Against Indiscipline. Sai su kawo irin waɗannan abubuwa, ɗabi'u daga primary school, secondary school har zuwa university, tunda an ce yara manyan gobe, waɗannan gaba in suka koya daga tun suna yaran, gaba in sun zo ya zama musu jiki, sai ƙasa ta yi kyau.
To injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu yi ban kwana a daidai wannan lokaci. Ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci halinsa, alabashi da muka samu wani lokacin ma daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka a nan zamu ne taruman shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda za mu yi ban kwana tare da shi wato a Injiniya Magaji Muhammad, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma za mu dawo mu shiga zagaye na biyu nan ba da jimawa ba. Yanzu sai mu ce a dakace mu.